الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى ما البركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi. Yau muna 16 ne ko? 16 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan uku shekara ta 2025. Mun haɗu a wannan masallaci mai sunan babban sahabi Mus'ab bin Umair, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da ke nan cikin garin Ɗan Bushiya a Kaduna, New Millennium City, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke cikin Suratul Baƙara. Mun karkare aya ta 21 jiya, ba mu fassara ko ba mu tafsirin aya ta 22 ba, 222, lokaci ya mana halinsa. To kun dai kama ni yau din ma. Allah ya fe mana. To saboda haka insha Allah ta'ala Alaramma Jibril zai maimaita mana wannan aya, sannan sai mu dora insha Allah. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yas'alunaka 'anil mahid, kuma suna tambayar ka game da jinin haila. Qul huwa adha, ka ce da su cuta ne. Fa'tazilun nisaa fil mahid, dan haka ku ƙaurace wa mata a kwanakin haila. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, kuma kada ku kusance su har sai sun tsarkaka. Fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, to idan suka yi tsarki sai ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, lallai Allah yana son masu yawan tuba kuma yana son masu tsarki. Allah ka sa mu cikin masu tsarki. Wannan aya ta 222 kamar yadda muka ambata ita ce ayan da ta zo take bayani game da shari'o'i na addinin musulunci a cikin Suratul Baƙara, jeren giyan aya ta 16. Ita ce aya ta 16 idan kana ƙidayan ayoyin da suka zo suke bayanin hukunce-hukunce na addinin musulunci a cikin Suratul Baƙara. Mun wuto maganan yaƙi, mun wuto maganan aure, yanzu kuma gashi bayan an ɗaura auren ya zaman auren yake kasancewa. Akwai abubuwan da Allah ya halalta, akwai abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta su, saboda ya gane masu ɗa'a duniya ta shaida su in ya musu sakamako da aljanna, a kuma gane masu bujirewa dokokin Allah ya zamto ba a damu ba idan har Allah ya ɗauki mataki a kansu. Ya Allah ka sa mu cikin bayinka na ƙwarai. Wannan aya dalilin ko abin da ya sa take magana shine Yahudawa sun kasance suna da wata ɗabi'a dangane da matansu. Ɗabi'an ko ita ce idan mace tana jinin haila to ba za a zauna da ita a wuri ɗaya ba. Za a nema mata wuri wanda za ta bar gidan ko ta koma wani sasa, wani apartment a gidan, ba za ta zo inda mijinta yake ba gaba ɗaya, ba zai zauna da ita ba. Wannan shine abu na farko. Sannan kuma na biyu, suna ɗaukanta a matsayin ita najasa ce. Idan mace tana cikin jinin al'ada to najasa suke kallanta. Don haka nan ba ma ita kaɗai ba, duk abin da ta taɓa to ya zama najasa a wurinsu. Haka Yahudawa suka ɗauka, shi yasa ba su cakuɗeɗeniya da ita irin cakuɗeɗeniya na zamantakewan aure, sai dai a nema mata wani wuri ya zamto tana zama a can, ba za su ci abinci tare da ita ba.
Ba ta da wannan darajar, ba ta da wannan tsarkin. Sannan kuma ba za su asalin wato rungume ta a matsayin matarsu ta aure ba har sai wannan jini da take ciki ya yanke kuma ya ƙare. Wannan shine abin da Yahudawa suke kai, ba a jiya ba, har a yau wasunsu a haka suke tafiya. Inda za ka je can Jerusalem za ka samu da yawansu da irin waɗannan ɗabi'u ɗin. Sai kuma Kiristoci, wannan Yahuda kun ga sun tsananta, to su kuma Kiristoci sai zamto su kuma nasu sakacin ya wuce iyaka. Shi yasa musulunci ba son tafrit da ifrati da tafriti, dukansu kuskure ne. Ko mutum ya wuce iyaka a cikin abu, ko kuma ya yi ƙasa da yanda ake neman buƙatar shi da yi, shi ma aibi ne. To su Nasara sun kasance idan mace tana haila ba ta da bambanci da wanda ba ta haila. Don haka nan duk abin da suke aikatawa da wanda ba ta jinin haila, to suna yi da wanda ma take cikin jinin, suna kwanciya irin kwanciyar aure da su. Ganin wannan hannun riga da aka yi tsakanin Yahudawa da Nasara, sai sahabbai suka kasa samun kwanciyar hankali. Tunda musulunci ya zo, to yanzu su bari su ji menene Annabi sallallahu alaihi wasallam zai koyar da su dangane da mu'amala da mace wanda take cikin jinin haila da kuma shi wurin da jinin yake fita. Shine suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, menene hukuncin, shin yana halasta a ga me ke halasta a gare mu, kuma menene Allah ya haramta mana? Ka sanar da mu abin da Allah ya halalta mana da abin da Allah ya haramta mana dangane da mace wanda take cikin jinin al'ada. Wannan yasa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya, wanda a dunkulallen bayaninta tana cewa da su, ku aikata komai da matanku in banda kwanciyan aure, kada ku raba su da gidajenku kamar yadda Yahudawa suka yi, kar ku zakke musu biyan bukatanku kamar yadda Kiristoci suke yi. A'a, ku zauna ku ci abinci tare da su, ku tausaya musu. Musamman babu lokacin da mace take da bukatan a yi haƙuri da ita kuma a tausaya mata kamar lokacin da take cikin hali guda biyu. Hali na farko shine jinin al'ada. Idan kana mu'amala da mace, za ka kula da cewa idan tana cikin kwanakin jininta, to za ka ga akwai wasu abubuwan da ba ma da kai ka san ba ɗabi'anta ba ne, kai ka san ba ɗabi'anta ba ne. Wata za ka ga ɗabi'an karan kanta ne, ko tsaftan kirki ba ta iya yi. Duk tsaftanta, wannan inconvenience, rashin jin daɗin da take ji a jikinta na takuruwan wani abu ya fito mata kuma bai bar ta ba, yana sa ta fita daga asalin ɗabi'anta da aka sani ta mace. To galibi sukan samu ƙarancin haƙuri da saurin fushi. Idan mace tana jinin al'ada, ko da mace ce mai haƙuri, wani lokaci za ka iya ganin cewa tana saurin hasala, abin da bai kai ya kawo ba sai ka ga ya hasala ta, ya fusata ta, musamman a irin kwana 2 kafin zuwan jinin ko kwana 2 da zuwan jinin, lokacin da za ka ga wasu su suke fama da lalura ta rashin lafiya, musamman ciwon mara. Wata sai har ta hada da shan magunguna kafin ta samu saukin halin da take ciki. Haka sanda jinin ke yawan zuba daga jikinsu, shi ma al'adansu, ɗabi'ansu yakan canza daga asalin ɗabi'a na asali da aka sani. Wannan yana da kyau namiji ya fahimci wannan, saboda idan mutum bai da lura, to sai ya je musu da ƙarfi, ya yi musu hukunci da abin da asali ba halinsu ba ne. Su kuma mata dama ko ba haila suke ba, su aikata maka abin da an jima zai sa su nadama, su ba matsala ba ne a wurinsu. To a matsayinka da namiji sai ka zama mai hankali, mai haƙuri, mai juriya game da al'amarinsu. Halinta na biyu wanda take samun kanta a yanayin wannan shine sanda take ɗauke da juna biyu. So da yawa mace takan fita daga asalin ɗabi'anta a lokacin da take ɗauke da juna biyu. Zai iya yiwa tana da tsafta, kaga ba ta iya kiyaye tsafta kamar yadda take yi a da. Zai iya yiwa tana da kazar-kazar, nan da nan taimaka abu. Idan ta samu juna biyu ta fara laulayi, wata laulayin ta kusan wata 9 take yi. Da zaran ta ɗauki juna biyu, to wata amai ya fara, daga nan ba ta cin abu kaza, daga nan ba ta son ƙanshin kaza, daga nan ta fi so ta zauna a rana, daga nan magana ba magana ba sai sa ta fushi. To kai namiji sai ka zamto mai haƙuri, mai hangen nesa, mai juriya da irin halin da Allah ta'ala halice su a kai. Don haka da ya kasance ya sahabbai sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan tambayan ta faru ne saboda cakuɗeɗe ne da suke da Yahudawa da Nasara. Sun zauna da su a Makka, haka bayan hijira a garin Madina sun zo sun cakuɗi da Yahudawa, sun zauna da su. Sai ya zamto wasu daga cikin sahabbai suna koyi da irin ɗabi'un Yahudawa ɗin a yanayin ɗabi'ansu da abubuwan da suke yi, saboda kowa da irin ɗabi'an da Allah ya halicce shi da ita.
Za ka ga kai wani abin da kake so a abinci, wani shi ko wannan ko kyauta aka bashi, sai dai in ba abinci ne zai ci wannan. Kai kuma da kuɗinka sai ka sa ka siya. Za ka ga mutane haka suke, inna sa'yakum la shatta. Kowa kai kawansa da abin da yake faɗi tashi a ciki ya sha bamban. To sabai kuma mutanen kirki ne wanda ba sa son fushin Allah ya shafe su, shi yasa kuke ta jin wa yas'alunaka wa yas'alunaka, suna ta tambaya, suna ta tambaya. Dalili kuwa akai shine wato asali suna aiki ne da faɗin Allah ta'ala, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da ba ku sani ba to ku tambayi wanda suka san abin a wurin Allah su yi muku bayani don kar ku je ku saba ma Allah. Na gaya muku a baya cewa Abdullahi ibn Abbas ya faɗa mana sahabbai da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya mutu sai da suka yi mai tambaya 20 da wani abu. Wannan yas'alunaka yas'alunaka din da suka dinga sun mai tambaya ya kai 20 da wani abu. Babu tambaya guda ɗaya da suka yi mishi don maslahan kansu ta duniya sai don gyaruwan addininsu. To kaga wannan yana daga ciki. Shine da musulmai suka zo suka cakudu da Yahuda a garin Madina, musulunci shi kuma ya zo ne da daidaito. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan, mene Allah ce? Wasatan, ku zama al'umma tsaka-tsaki. Musulunci ba addini ne mai tsanantawa ba, ba kuma addini ne da yake da sakarci ba, yake da sako-sako ya bar komai a sake a watse. Musulunci yana da tsari, sannan kuma yana samar ma kowane abu da mafita daidai gwargwadonsa. Shi yasa hatta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam idan suka zo suka yi masa fatawa, yakan ba su amsa gwargwadon abin da yake maslaha ga wanda ya tambaya. Shi yasa idan fatawa ce tana iya canzawa min makanin ila makan. Zai iya yi wa mutanen ɗan bushiya su yi fatawa game da wani abu a ba su amsa daban, mutanen da ke Maraban Jos su yi tambaya a ba su amsa daban, kuma duka tambayansu iri ɗaya, saboda la'alla yanayin nan ya sha bamban da yanayin can. Shi yasa wani sahabi ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ayyul a'mali afdal? Ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wani aiki ne ya fi daraja a wurin Allah? Da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kalle shi, ya gan shi jibgege ƙosashe kamar ni ɗin nan, sai ya ce da shi, aljihadu fi sabilillah. Ka je kai jihadi fi sabilillah. Idan amfanin a ciyar da ƙato bai daga garma ba, bai daga takobi ba, ai ya shiga soja ko ya tafi gona. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljihadi fi sabilillah, ma'ana an buga an yi kiran jihadi ka zo a sahun gaba, saboda shi wannan ne daman da Allah ya bashi. Wani kuma a lokaci guda ya ƙara ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mali afdal? Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani aiki yafi daraja wurin Allah? Da ya kalle shi sai ga kaman ya hure shi, sai ce as-salati fi waqtiha, kai ka kiyaye sallah. Saboda wannan a baka an baka takobi a ɗauri kashi ko a bata igiya, ma'ana mi ma'ana ba zai iya aikin wancan ba. Shine ma'ana abin da na gaya muku, inna sayakum la shatta. Kila kuma da wani mai kuɗi zai zo ya fatawa, me zai ce mishi da shi? Sadaka fi sabilillah, ka je ka ciyar da dukiya, zahaba ahlu duthur bil ujuri. To wannan shi yasa sahabbai suke tambaya, saboda tasirin da suke yi da Yahuda wanda suke Madina. Shi kuma addinin Musulunci ya zo ne ya daidaito. Allah mun gode maka da ka yi mu a cikinsa. Allah ka ɗauki rayuwarmu a cikinsa, ka gafarta mu iyayenmu da 'yan uwanmu da suka riga mu a cikinsa. To don haka nan wannan yasa sai suka yi tambaya dangane da abin da ya shafi al'amarin haila. Kuma yana daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nuna musu cewa su yi mu'amala da matansu, amma kar su tara da su irin kwanciya na aure da ake yi da su, amma dai su yi cakuɗeɗeniya da su, su saba ma Yahudawa. Yahudawa azzalumai ne, Yahudawa mugaye ne. Su ko in suka zo wuri sai sun ɓata shi, sai sun kashe shi. Yanzu ka duba yanda suka mai da mace, suka ce a ɗauke ta, ɗauke ta fa ake gaba ɗaya, ba a zama da ita, ba a cin abinci da ita, duk abin da ta taɓa ya zama najasa sai an kau da shi. To amma a lokaci guda wannan macen ita take aje musu jinjiri a cikinsu, sannan ta haife musu shi. Abincin jinjirin na farko a ƙirjinta, a jikinta yake. Har suke cewa a yi wannan baby, menene, baby child friendship, a yi wata 6 ba a ba yaro ruwa ba ko ɗaya, ya zamto kawai mahaifiyarsa yake tsotsa. Sun yadda da wannan. Yanzu ka je wurin Bayahudiya likita zai ce maka ai haka. Sannan kuma yaron nan wurin wasan shi, wurin rainan shi na farko cinyar mahaifiyarsa ne.
Kafin ya saba da doron ƙasa, sai da ya kwana ya wuni tsakanin cinya da ƙirji da gadon bayan mahaifiyarsa. To yanzu dan Allah, akwai jin kai da tausayi wanda ta maka irin wannan hidima, sannan ka ɗauke ta, ka kauda ta daga inda kake? Sannan kuma mu a Musulunci, wannan jinin da mata suke yi rahama ne gare su, rahama ne gare mu. Rahama ne gare su saboda dattin mahaifa ne yake fitar musu don su samu lafiya. Yau da jinin haila zai kume ma mace, ta daɗe ba ta yi ba, tana da barazanan kamuwa da gastric cancer da suke faɗi, kansan mahaifa. Yana daga cikin dalilan da ka iya haifar da wannan. To tare da wannan, wannan a fa lafiya kenan. Idan kuma ka zo a mutunci, hatta al'adan da mata suke yi yana da gudunmuwa a mutuncinmu. Ta ina za mu fahimci wannan? Ta yanda ta hanyar jini ne kaɗai za ta iya gane ta gama idda, yanzu za ta iya haifan, za ta iya auren wani namijin wanda ba kai ba. Ba za a ɗauki cikin gidan wane ba a kai gidan wane, saboda daga lokacin da mace ke fara gane ɗaukan juna biyu shine lokacin da ta yi missing ɗin period ɗinta, sanda bata ga jinin al'ada ba, sai ka ga ta je ta yi awo ko ta je asibiti ta ga ko lafiya, sai a ce akwai juna biyu ne, albishirinki. To inda babu wannan jinin, zai iya yi wa wani ya saki wata, ta ɗauki akwai juna biyu tare da ita, ta je ta haife a gidan wani. Kaga yanzu yana ta ciyar da ɗan da ba nashi ba, yana tufatar da ɗan da ba nashi ba, yana kai ɗan da ba nashi ba makaranta, yana masa ɗawainiya. Wannan zalunci ne ko adalci? Ko ba shakka babu wannan zalunci ne. To ashe kaga al'ada yana da amfani a wurinmu, a mutuncinmu da addininmu, saboda da shi ne ake ƙirga mace ta gama idda ko ta kaba. Wallazina yatawaffawna minkum, Allah ta'ala ce a gaba ce arba'ata ashhurin wa ashra, wanda matan mazajen suke mutuwa su bar su, za su yi kwana 120. Za a ƙirga iddan da ta yi sannan ta fita ta kaba ko ta gama idda. Idan mace aka sake ta sakin da bai kai uku ba, za mu ji hukunce hukuncen saki a gaba, shi ma zai zo, za su yi tambaya a kansa. Idan aka saki mace tana asalin wato tana sakin da bai kai uku ba, ba a dawo da ita ba har te jinin da ya kai uku, to yanzu miji bai da haƙƙin ya maida ta sai inda yardanta. Idan bai kai jini uku ba, to miji zai iya dawo da ita, kuma dole ta koma, ba ta da zaɓi. Sai dai idan yana zaluntanta, to a nan ba laifi ba ne idan ta bi haƙƙi, an bi mata haƙƙinta saboda a daidaita a yi sulhu. Amma dan ya maida ta, wajibinta ne ta koma. Amma daga lokacin da ta yi jini uku, to a wannan lokacin tana da ikon ta ce ba za ta koma ba, ko da sakin bai kai uku ba, za ta iya auren wani. Idan kuma a asalin za su koma, ta yadda za ta koma gidan shi, to sai an sake ɗaura aure. Idan kuma aka ɗaura auren, za a ƙirga ne akan wancan igiyan sakin, ba wai an rushe shi ba ne. Don haka idan ya sake ta saki ɗaya, saura igiya nawa? Biyu. In ya bari har ta gama jini, Musulunci ya sa wannan saboda kai ai zalunci. Wani zai iya kyala mace ta wata 8, 9, 10, sannan ya ce ya dawo da ita. Kenan an maida ta kamar wata baiwa, sai inda aka ga dama a yi da ita. To amma idan akwai wannan sharaɗin, ya san cewa ƙarshen wata take gama period, kuma yanzu ya ga an yi wata 2 fa, ya san kuma ƙarshen wata ya sake ta, to dole zai tunanin in dai yana son ta, kila ka fara gani yana zuwa gidan kawunta, ko yana buga waya, ko yana ɗan aikawa da message, ko yana rara gefe na yadda zai dawo da ita, saboda ya san idan ta kai uku, to kila ma wani abokin shi ko ogan shi a ofis yana jira shi zai aure ta. Ko bai faruwa ne? A to na kun wani ɓata rai ne kuna dariya. Ai duniyan nan ka kyala duniyan nan malam. Shi yasa Allah dai kawai ka rufa mana asiri. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu bayanin cewa an halasta musu komai in banda al'auranta, kamar yadda Musulunci ya haramta mana mutum ya je ma matarsa ta wurin da take bayan gida, shine ma'ana duburanta. Wannan haramun ne. Haramcinsa daidai yake da haramci irin na jinin al'ada. Yanda aka haramta mutum ya je ma mace tana jinin al'ada, to an haramta mishi ya je mata ta bayanta, ko ya je mata asalin wato tana jinin nifasi. Jinin nifasi shine jinin haihuwa kafin ya yanke. Sannan kuma haramta wanda aka yi na cewa mutum ya je ma matarsa ta baya, ba ana nufin kar ya sadu da ita ta baya ba, a'a, kar ya sadu da ita face sai ta wurin da Allah ya halalta. Kar ya sadu da ita ta wurin da take bayan gida, shine abin da ake nufi. Shi yasa Allah madaukakin sarki da suka tambaye shi game da haila, wasu malamai suka ce Shin tambayan game da jinin ne ko ku game da wurin da hailan yake fita ne? Dukkaninsu suna da hukunce-hukuncensu. Kaga shi wancan idan ya taɓa tufafin mutum ya zama najasa ne, ba zai sallah ba. Ba kamar maniyi ba. Shi maniyi ba najasa ba ne. Maniyi ba najasa ba ne. Dan maniyi ya taɓa tufafin mutum ya yi sallah da shi bai wanke ba, ba najasa ba ne. Maniyi hukuncinsu ɗaya da majinan da ke hancinka. Haka malaman fiƙihu suka faɗa mana. Insha Allah za mu buɗe majalisin matasa a nan unguwan bayan sallah bi idnillah, a kuma wannan masallacin. Insha Allah za mu ware rana guda ɗaya da za mu ba matasa, mu sa littafai guda biyu ko guda uku. In mun gama karatu na sifika mun kashe, sai ko mu koma ƙasa mu koyi abin da Allah ya sanar da mu. Insha Allahu ta'ala. In Allah da za mu sanar da ku lokacin farawa bi idnillah. To wannan tambayan da suka yi, malamai suka ce idan ana nufin jini ne na haila, to abin da ake nufi da jinin haila shine jini wanda yake kwarara daga mahaifan mace a wani lokaci keɓantacce. Ku riƙe wannan, zan iya tambaya ranar rufe tafsiri. Kilan zo da wasu 'yan dubu-dubu na aljihu in ce zan yi tambaya, tunda na ga baku rubutu, su mata muna karatu sun dinga rubutu kenan. Eh, da ne tambaya sai su ban amsa. Goben muka zo ma akwai abin da ba su gane ba sai su tambaya. To jinin haila shine jinin da ke fita daga mahaifan mace a lokaci wanda yake iyakantacce. Mun faɗa kuma waraka ne gare ta, tsarki ne gare ta. Sannan idan ta ɗauki juna biyu, galibi yakan ɗauke bai zuwa, saboda da shi ake ciyar da jaririn da ke cikin mace. Haka Sheikh Salih Uthaymin ya yi bayani. An karɓo daga Anas bin Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa a Yahuda sun kasance idan matansu ta yi haila, kamar yadda na faɗa, sukan fitar da ita daga gidajensu. In ji Anas bin Malik, ba sa cin abinci tare da ita, ba sa shan abin sha tare da ita, ba sa kwanciya da ita ko su zauna da ita a gida ɗaya, dole ta fita. Ganin haka sai sahabbai suka ga abin ya musu nauyi, sai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan aya ta sauka, Allah ya aiko mala'ika Jibril, yas'alunaka anil mahid. Kenan wannan shine dalilin saukan ayan, wannan tambaya da suka yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ayan ta sauka, sai ya kalli sahabbai ya ce da su, isna'u kulla shay'in illa nikah. Ku aikata komai da matanku, ku ci abinci da su, ku sha abin sha da su, ku saurari kukansu. Mace ana so ka saurare ta, ko ba za ka iya magance mata matsalan ba, ko ba za ka iya magancewa ba, ka bata wannan audience din ta san ka saurare ta, yana da daɗi. Yakan ba wasu sauƙin damuwan da suke ciki. Ba te ta magana kana danna waya ba ka ma san me take cewa ba. Wannan hali na ga duk muna da shi, sai dai Allah ya yafe mana. Ni dai wani lokaci nakan shiga wannan halin, sai ka ji suna cewa, "Oh, gidan nan dai mata biyu ne, da mu da waya." Wai da su da waya. Ce to ai wata sana'an ta wayan ake ci da ku da ita, sai ku yi ta haƙuri. Kuma sannan wanda zai haɗa kuɗi ba, ki gwada yin kuɗi ba ki gani, wallahi har su ma kila sai kin yi. Sai an miki tambaya kai so uku in za ka yi huɗu ba, ka dinga kwancewa kulla kana kwancewa kenan. Da wuya kana huɗuban juma'a, juma'a ta zo ka gaba ka fitar da maudu'i kusan uku ko huɗu ba, kana istikharan wanne za ka ɗauka, wanne za ka aje. In kuma ka ɗauki wannan, ya za ka yi da ita? Shi yasa in ka ɗauki topic ɗin da za ka yi muhadara ko za ka yi huɗuba da ita, ina baka shawara kai istikhara raka'a biyu, ka roki Allah, idan alkhairi ne to ya zaɓa maka wannan. In ka ji ka natsu sai ka je ka yi, duk abin da ya biyo baya alkhairi ne insha Allah. To wannan yana daga ciki. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku aikata duk abin da ake aikatawa da mace in ban da kwanciyan aure. Shikenan da ya faɗi wannan bayan saukan aya, fa balaga zalikal yahud, sai Yahuda suka ji labarin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar mata a gida, a ci abinci da su, a sumbace su, a tausaya musu. Sai Yahuda suka ce, faƙalu, suka ce, ma yuridu hadha rajul illa an yukhalifana fi kulli shay. Kai, wannan mutumin, kaji ba Yahude da taurin kai, wai annabi ne wannan mutumin, tir. Allah ya shirye ku. Maimako ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake Allah bai zaɓi harshen shi ba, kaga bai faɗi ba. Ko yanzu gashi na faɗa kun masa salati, kuma insha Allah Allah ya ba ku lada a aljanna. To shine suka ce wannan mutumi ba abin da yake so illa an yukhalifana fi kulli shay, face duk abin da muka zo sai ya saba mana. Ba mu taba zuwa mu su ba ni ba, su Yahuda. Wannan ai ba ma abu ne mai kyau ka jingina shi ga kanka ba. Suka ce ba su taba zuwa da wani abu ba sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya saba musu a kansa, kuma gaskiya ne. Ƙararrama ya fito ya ce khaliful yahud, ku saba ma Yahudawa, su suna kwashe gemu su bar gashin baki cus.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ku cika gemun ku, auful lihya, haka ya faɗa. Yace ku bar gemun ku ya cika, da shi ake gane basaraken namiji. Nana Aisha ta ce ina eh mana mutu ya jawo shi goban gana shi ya cika. Eh mana eh na'am, yanayin aiki abun yafe ma ma'aikata. Ma'aikata Allah ma yafe musu. Don haka nan a share gemu a yi ma musulunci aiki. Amma lallai wanda baya aikin nan ya fito a namijin shi. Ya Allah zai ka Jamilu ka koma Jamila? A wannan ba daidai ba ne. Ai jamilin ka kake, kyakkyawa kake da gemunka, ko ba haka ba? Eh, wanda yake da aiki ko na fili ko na ɓoye, to wannan aikin shine gemun shi. Amma ya tabbatar yana taimakon addini da al'ummansa a wannan aikin. Allah kuma ya fi mana baki ɗaya. To shine suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan ba sai dan yana so ya saba musu. Wannan magana da suka faɗa, sai Usaid bin Hudayr da Ubad bin Bishir suka rinka maimaita abin da suka faɗa. Ai sanadiyan wannan magana saboda rashin kyanta ga wasu sahabbai har suna maimaita ta, fa ghayyara wajhu nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kawai aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɓata rai, ya gimtsa fuska, bai ji daɗin maimaita maganan ma da su waɗannan sahabbai nasa suke yi ba, tare da cewa kun san ba za su yi akan asalin wato san ransu ba, rashin sani ne. Kuma dama da haka ake tarbiyyar mutane. Yana daga cikin abin da ya kamata mu fahimta na darajar sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma dalilin da ya sa mu kaunace su, ku ga yadda suke ta kuskure, annabi sallallahu alaihi wasallam yana gyara kuskuren. Su yi kuskure ya gyara, su yi laifi ya nuna yadda ake warware laifin, su yi saɓani ya sulhu. Shi yasa a ƙarshe duk da Allah ya gama gyara ɗabi'unsu da halayensu da komai nasu, sai Allah ya buga tambari ya ce radiyallahu anhum, ni Allah na yarda da su. To idan ka ce ka yarda da mutum, ya kamata a ce to shi mu ji me zai ce. To da yake Allah ya san zuciyarsu tsarkaka ne, sai ya ce waradu anhu, su ma sun yarda da ni. Shaidan Allah da kansu su Allah ya shaide su. To kaga wannan yana daga cikin abin da zai nuna maka tsarkin halinsu da kuma abin gashi kuma ba shan ruwa fa a ran ma haƙuri za ka yi ta yi yau. Yau kai Allah ya kama ba ni ba, ni ma shekaran jiya haka ne ta fama. Allah ya sa ka fara ne. To shine da ya faɗi wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka faɗa sai aka ga fuskarsa ta canza, ai ma'ana ghadaban min qawlihim, saboda abin da suka faɗa ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fushi, bai ji daɗin abin da asalin suka faɗa ba. To shi yasa sai suka ƙara fahimtar cewa ai wannan ba abu ne wanda Allah yake so ba, kenan duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna su bari za su rinka barin shi. Wasu malamai sun ce wanda ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da maganar jinin hailan nan shine Abu Dahda al-Ansari, wannan sahabi da muka karanta kissansa, wanda ya ba da kyautan gonansa da gidansa, Allah ya bashi dabino a aljanna. To shine ya zo yi wannan tambayan a riwaya mafi rinjaye. Sannan yana daga cikin abin da za mu ɗauka a cikin wannan aya, ya ku ‘yan uwa masu albarka, shine baya halasta mutum ya zakke wa matarsa tana cikin haila. Mun ji wannan ko? Amma kuma yana halasta a gare shi da ya aikata duk wani abin da ba saduwa ba ne da ita. Mun ji wannan shi ma. To ga wani ƙarin hukuncin da ya kamata mu kiyaye, musamman mu mazaje da su matan, kuma ana kuskure a cikinsa sosai, amma kuskure ne. Shine baya halasta a sadu da mace har sai ta yi wankan haila, har sai ta yi wanka, ko da ta yi tsarki, to baya halasta a yi sadu da ita har sai ta yi wanka. Dan da suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ce qul huwa adha, cuta ne, datti ne. Inda da likitoci kila a cikinmu za su ma iya mana ƙarin bayanin cututtukan da ake ɗauka ga wanda ya sadu da mace alhalin ba ta tsarki ba. Shi yasa za ku ga har a tsarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ki wanke, da wata ta zo ta tambaye shi ko ba fa wai mamu ba, hatta su matan sun rinka tambayan iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin malaman da ta fice a warware matsalan mata a jinin al'ada akwai na Aisha radiyallahu anha, Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha, yar albarka, yar gidan albarka, matan gidan albarka. Allah ya ƙara yadda a gare ta. Mata sukan samu audigan da suka yi jini ya ba su rikici, kila sun gama jini suka ga wani yalo yalo ko brown brown ko kaza yana fitan musu, sai su yi kunzugu, ma'ana su toshe wurin da abin ke fita, sai su sa shi ko a leda ko a wani abu, sai su aika yaro su aika mana na Aisha, in ta kalla sai ta ba su hukuncin tsarki yayi ko tsarki bai yi ba, ma'ana su yi tsarki ko kar su yi tsarki. Shi ake ce ma safra da kudura ko A malama a ɓangaren a fiqh, kila zai fa'idantar idan muka san cewa bari mu faɗi hukuncin shi a taƙaice. Kila mata za su ji wannan kuma so san mai hukuncin, ko mu maza kila za mu so mu musu fatawa idan ya rikice musu a gida. Idan irin wannan ruwan mai kama da jini, mai kamar ruwan datti, ya zo ma mace kafin jinin al'ada ya fara zuwa, to wannan ba a ƙirga shi a matsayin jinin al'ada har sai jinin ya bayyana. Amma idan ya zo bayan ta kammala jinin, ana ci gaba da ƙirga shi a matsayin jinin har sai ya ɗauke. Ina fata mun fahimci wannan. Yana daga cikin fatawar da Nana Aisha radiyallahu anha ta rinka yi ma matan sahabbai idan sun aika mata da wannan. To don haka baya halasta mace zamto an sadu da ita alhalin ba ta yi wanka ba. Wajibi ne sai ta yi wanka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake mata bayanin wankan, kamar yadda muke bayani a baya, ya ce ki wanke wurin da yake fita da almisk. Shi yasa kaga suna sai da turaren da suke ce masa ma misku tahara, ko miskin da mata suke tsarki da shi, ai ba ɗaya yake da sauran turaren almiski da muka asalin muka sani ba. Shi ne ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda almiski ai ba yawa gare shi ba, shin har za a yi ta zuba shi ne ana wankewa kamar ruwa? Ta kasa fahimta. Sai ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, yaya za a wanke din? Ya ce subhanallahi, ki gane mana, ki wanke. Sai na Aisha ta ce ka wannan za ta ba da mata zo ko sai ta ɗauke ta ce abin da yake nufi atharu dam, inda jinin ya fita ki sa ki goggoge wurin ya isa. Kaga amfanin auren malama ko? Yanzu da ba malama ba ce ba, ta ce to ni ma dai ban sani ba, tunda bai faɗa ba ki je ki ta maimaita mishi. Haka za ta ce shi ni ma ban sani ba, ki tambaye shi, na baki amsa to shi kenan, bai baki ba ni ma ban san ya za a yi ba. Kaga wannan taho mu gama kenan, sai abin da Allah ya yi. Eh, shi yasa mu koyar da matan mu addini, yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Ko da dan tarbiyyar ƴaƴan mu kadai arziki ne zamto sun san addini. Allah ta'ala ya ma matan mu albarka. To shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama a nan ya nuna shemu cewa a baya halarsa a sadu da mace sai idan ta yi wanka. To a nan lokaci ana iya abu biyu da ita. A ba Malam Nura kujera. Ana iya kwanciya da ita kamar yadda sannan ne a lokacin ita ma za ta iya yin sallah. Kun fahimta? Ba za ta iya yin sallah ba har sai ta yi wanka. Yanda ko da jini ya ɗauke mace ba za ta yi sallah ba, ba za a sadu da ita ba, to kama haka nan ba za ta yi sallah ba har sai idan ta yi wannan wanka ɗin. Don shine ma'anan faɗin Allah ta'ala da ya ce fa'iza ta tsaharna, idan suka yi tsarki. Ai abin da ake nufi da tsarkin, iktasanna bilma, suka yi wanka da ruwa, shine ma'anan tsahara a nan wurin. Idan suka yi wanka da ruwa, fa'atuhunna, ai ma'anan fa'atuhunna jami'uhunna, ku kwanta da su ku biya bukatan ku ta inda Allah ya yadda, min haythu amarakumullah, amma ku tabbatar har wurin kwanciyan ku yi sa ne ta inda Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce ku. Ai ma'ana ta wurin da ake saduwa da mace, ta gabanta ko ta bayanta ne, ya zamto dai ba a saba ma mashigar inda nan ne ake samun haihuwa ba. Dama dalilin kwanciyan shine samar da tsatso, samar da zuriya ta gari, shuka abin da za a yi na alkhairi na ɗaukan ciki da haihuwa da sauransu. Idan ko har ba a nan ba ne, to ba za a samu wannan fa'idan da ita Allah ta'ala ya halasta aure domin ta ba. Mun fahimci na farko ko? Sannan kuma na biyu, yana janyo cuta da tsutsa ya zamto yana cin jikin mutum idan ana saduwa da namiji ko ta mace ba ta inda Allah ya ce a sadu da ita ba. Wannan abu ne wanda yake ittifaki likitoci sun san shi kuma sun yi bayani a kansa. Sannan kuma abu ne da yake fusata Allah subhanahu wata'ala a babin shari'a, saboda akwai mutanen da Allah ya halaka su gaba ɗaya, su ne qaumu Lut, mutanen Annabi Lut alaihi salam. Abin da yasa Allah ta'ala ya asalin wato halaka su kenan. Yana daga cikin fa'ida mu sani cewa nisantar irin wannan abu yana da fa'ida ƙwarai da gaske, saboda galibin masu aikata irin wannan bokaye suke sanya su. Akwai waɗanda boka yake haramta musu kwanciya da matansu ta inda Allah ya ce, sai dai su je ta wani wuri na daban saboda neman wani ƙazanta na rayuwar duniya kaɗai. Irin abin da kuma idan Allah ya ba mutum ƙarshe sai kaga ya cire albarka a cikin rayuwarsa. Kuma kasantuwan cewan wajibi ne sai mace ta yi wanka za a sadu da ita, wannan sharaɗi ne. Inda sharaɗin ya fito shine faɗin Allah da ala da ya ce hatta ya tuhurna. Kaga wannan sharaɗi ne, hatta har sai Kenan idan ba su yi ba, ba zai yiwu ba har sai sun yi tsarki. Don haka idan har suka yi tsarki, an samu hatta ai ya zulu almani, abinda aka sa aka hana saduwan da shi ya riga ya kau, to don haka zai iya wa a sadu da su. Allah ta'ala ya sa mu dace. Hadisi ya tabbata daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abi Huraira yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 9290, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata ha'idan, duk mutumin da ya zakke wa matarsa tana cikin jinin haila, aw imra'atan fi duburiha, ko ya zakke wa matansa ta baya inda ba nan ne ya kamata ya sadu da ita ba, aw kahinan, ko mutum ya je wurin dan kulumboto, shine boka, wanda zai kulla wani abu ya ce sai rana za ta faɗi za ka ɗaga murya ka ce kaza, wani ma a ce sai ranan kaza ƙarfe kaza ka raba ƙur'ani gida biyu, nan ƙala alam a ƙullaka, can wa yas'alunaka, ka taka, mutum ya taka ya karanta wannan abin sanda rana za ta faɗi. Ko a ce a samu kadangare a huda shi da allura 100 ba ɗaya, kowace za a huda shi a ce kaza, kahin. Ko a ce in ka kulla abin nan inda yana jikinka ba wanda ya isa kaza ya same ka. Ina malam, tun da ka ga jarabawa samu annabin Allah, kai waye? A sai dai ka roki Allah kawai, rabbana la tu'akhidna in nasina, menene yau, wala tahmil alaina isran, wala tahmil ma la taqata lana bihi. Allah ka dora mana abin da ba za mu iya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wurin boka, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kafirce ma abin da aka saukar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan hadisi ne ingantacce, yana cikin sunan Ibn Majah, wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin, ya ce hadisi ne hasan a hadisi na 522. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan a wani wurin akwai hadisin Abdullah ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abdullahi dan Abbas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aqbil wa adbir, kwa iya saduwa da matan ku ta gaba ku ta gabansu, wa aqbil, kuma za ku iya komawa ta bayansu, amma sai ce wattaqid dubur, ku kiyaye saduwa da su ta inda ba nan ne mashigar da ake so a haihu ba, wal haida, sannan kuma ku kiyaye wato saduwa da su lokacin da suke cikin jinin haila. To kaga wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Ga masana lafiya nan a addinance, Malam Isa Muhammad Abacha, ga nan sun shigo tare da Malam Nura. Na san da za mu ba shi dama ya bayani kan wannan. Malami ne da Allah ya ba shi dacewa a cikin duk irin Islamic medicine ɗin nan da ake, wanda ya shafi ko jinnu ko sihiri ko kaza. Allah ya masa wannan baiwan tun kimanin shekara 7 zuwa 10 a sani na, yana daga cikin wanda Allah ya ba su dacewa a cikin irin wannan. To na san da za mu tambaye shi yanzu, wanda ke saduwa da mace tana cikin jinin haila, me zai faru da shi? Na san karanci shine zai iya ɗaukan infection. Ka ji cewa ai sanyi ne, ba wani sanyi, ka saba ma Allah ne, zafi ne wannan, ba sanyi ba. Ka ɗora ma sanyi, sanyi rashin lafiya ne mai zaman kanshi. Amma duk wanda zai rinka saduwa da mace na cikin abin nan, zai mai da dattin da Allah ya fitar daga mahaifanta ya koma. In ya koma, rashin lafiya zai faru. Sannan shi ma kuma wannan dattin zai shige shi. Daga nan zaka ji ana cewa maganin infection dama ba a mace ita ɗaya, kai ma sai ka sha ƙwaya ko baka shirya ba, dole kai ma ka sha. In mata iyalinka ma ba ɗaya ba, likita ya ce na mutum uku za ka siya, dukkaninsu sai sun sha saboda kada a cutar da wani. To kaga wannan ai dama duk wanda ya ƙi sharan masallaci ai dole yi na kasuwa. Inda da Allah ya ce a hatta ya tuhurna, ku nisance sa sai sun yi tsarki, ka nisanta, ko sile 5 ɗinka ba za a ce a asibiti ba. Shi yasa ka'ida da hikiman da ke cikin shari'ar musulunci yana da yawa. Da musulmi za su san alkhairin da ke cikin addini da dokokin Allah, wallahi sai sun gode ma Allah fiye da yadda suke gode mishi a halin da asalin wato suke ciki. Muna da minti 12, kuma ban tsammanin za su bar mu kai ƙarshen aya, ko da dai ina ga duk kusa ne kamata in faɗa mun faɗi ban da kaɗan, amma tare da haka a nan zan takaita ƙwarai da gaske in bayar da waɗannan mintuna 12 da muke da su zuwa ga 'yan uwa, abokan da'awa, abokan alkhairi, wanda aka daɗe duk tare aka taso ake ta faɗi tashin koyarwa da su. Sun kawo mana ziyaran bazata, amma ba na kiristoci ba. Su suna da ƙungiyar bazata ko? To wannan bazatan ta alkhairi ce. Da haka nan za mu bar musu sauran mintunan.
Mu ji daga gare su. Ɗaya dai dama ma'arufin ladaikum. Malam Nura ya hau mimbari a nan ya fi a ƙirga. Sannan na biyu, ranar da baba bai da lafiya, shi ya zo ya tsaya mun a nan ko? To gashi Allah ya sake dawo da shi, lillazina hasanul husna wa ziyada, har da ƙarin Malam Isa Abacha, haka ake ce mishi. Eh, Malam Isa namijin duniya. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Da haka zan ba su waɗannan sauran mintuna, insha Allah ta'ala gobe na zo zan yi ɗauraya akan ƙarshen wannan ayan, sai mu ɗora na gaba. Jama'a, wai yaushe za a rufe tafsirin nan? Da saura? Ha? Baba? Jaji ba? A'a, baba. Baba, muna amsan kebura fa. Ba komai. Allah ya mana gamdakatar. Gaskiya ba dai za mu kai ƙarshe ba, amma dai zan faɗi ranar insha Allah. Hantsi ya fara kallon ludai. Malam Nura, fa tatafaddal mashkuran ma'jura. Barkanku da zuwa. Malam Isa, wa zan fara gabatarwa cikin ku? Na'am? Gaskiya bari mu fara gabatar da Malam Isa, tunda shine kusan baƙonmu mafi kusa. Da haka Malam Isa Abacha Abu Nusaiba, bismillah. Ai na gane ya kamata ya zauna, ni sai in dawo nan ko? Malam Isa, bismillah. A nan za ka zauna. Ya haƙuri. Da Allah ka yi haƙuri. Ai ga kyamara nan. Ya haƙuri, dawo nan. Babban yaya. Ai ya fi ni furfura, ba zan iya ba shi umarni ba.
Ai albarka zan sa.
Bismillah, Sheikh, dawo nan. Jazakumullahu khairan.
Dora na akan kujerar da ban saba zama ba.
Eh to, ai ko kuka aiko ni, da haka kuma ta kama ku. Bismillah.
Ka dora na akan kujerar da ban saba zama ba.
Ah, wane mutum. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato da farko godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda a cikin gadamansa ne da ƙaddarawansa ya ƙaddaro mana yau mun kawo ziyara wurin babban amini, malaminmu kuma ɗan uwa, abokin gwagwarmaya, Malam Umar Shehu Zaria. Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya ƙara masa lafiya. Hakika tuntuni muke sa ran zan zo ziyara wannan masallaci, amma Allah Maɗaukakin Sarki bai ƙaddara zuwa na ba sai a yau. Mu ma Allah ka sa mu yi tarayya da mu da shi gabaki ɗaya. Mu ma Allah ka ba mu iko kafin mu bar duniya, mu ma mu gina irin wannan dama da ya gina, domin wannan abin alfahari ne. Kaga mutum ya ba da dukiyarsa a irin wannan, sai kasancewa kansa yake matanaji. Yawwa, wasu da yawa suna kyaman su kashe kuɗi akan addini, ba san suna ma kansu na kasu ba ne. Lokacin da ka gina addini, to ba addinin ka gina ba, ka gina kanka ne. Domin ranar da zaka gani zaka ce ina ma da na ninka fiye da haka. To Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa mana da mu da shi gabaki ɗayan mu. Lokacin da Malam Umar Shehu Zaria ɗan uwa yake cikin tafsirin wannan aya, mun zo mun tsince shi kwatsam, amma na ji daɗin wata gaba da ya ɗauko yake magana a kanta. Wannan ya yi ishara zuwa gani, duk yana daga cikin falalar da zama tare da mu da su. Gabaki ɗaya mun amfanar da kanmu a wannan babi na ɓangaren ruƙuya da ɓangaren abubuwa da ya shafa sihiri da sauransu, wanda malam yake magana duka tare muke shekaru tun muna yara har muka kai a yanzu. Daga cikin abubuwan da yake magana, ni abin da nake so in yi magana a kai shine, wato ƴan uwa, mu ji tsoron Allah. Wallahi billahi, a yanzu duk da tauhidi ya shiga cikin al'umma, amma idan ka karɓa wani al'amarin sai ka raina tunanin mutane, ina za a je, kamar malamai ba su karantar da tauhidi ba, kuma karantar da tauhidin ake, amma tauhidin ya yi karanci. Sai an kakkaɓa littattafai, dukkan wani majalisi an koma karantar da tauhidi wallahi. Domin a cikin Ramadan ɗin nan duk cases ɗin da muka karɓa, wallahi cases ne ma na sihiri kawai. Sai kai mamaki, cases ne na sihiri tsakanin maza da mata, ba mazan ba, ba matan ba. Abin ya zama gama gari kawai. Da mata ne aka sani da wannan, amma yanzu mazan gabaki ɗaya sun dulmiya saboda neman duniya. Kusan rana tun da aka fara Ramadan, yau ne kawai ba mu ga mara lafiya ba, marasa lafiya ba. Kuma duk cases ɗin da yake zuwa mana akan sihiri yake zuwa, akan neman duniya kawai. Ina za mu je neman duniya sai mun tara. Ina za mu tafi neman duniya idan muka fito neman duniya. Wannan kuma kuskure ne wallahi. Wallahi rayuwa kawai ya kasance idan babu kuɗi yanzu rayuwa ya koma shine rayuwa mai kunci.
Haka muka ɗauki rayuwa. Hayatun bila malin hayatun mudillatun, wa in kana zamalin wa anta muhabbabu, wa qawluka maqbulun wa hukmuka yutba'u. Rayuwa in babu kuɗi rayuwa ce mai kunci. Haka muka ɗauki rayuwar. Wallahi mun rayuwa mummunan fahimta wallahi. Wa in kana zamalin wa anta muhabbabu, yau in kana da kuɗi kai ne abun so, kowa na ƙaunar ka saboda kana da kuɗi. Wa qawluka maqbulun wa hukmuka yutba'u, maganar ka a sama take da ta kowa, duk hukuncin da ka yanka ya yiwu saboda idan kana da kuɗi. Wallahi wannan kuskure ne. Hayatun bila taqwa hayatun mudhillatun. Rayuwa idan babu takawa, ba tsoron Allah, babu addini a cikinta, wallahi rayuwa ce mai kunci, rayuwa ce watsatsiyar rayuwa. Duk wanda kaga yana sihiri duniya yake nema, kuma duniyan Allah yana bada ita ne ga wanda ya ga dama. Da ka yi haƙuri ba kai sihirin ba ma za ka same ta in lokacin ya zo. Za ka ga ɓarawo yana ta sata, a ce ya taga dukiya, wani kuma ranar da ya fara sai a kama shi sai ya sha duka. A wancan da bai yi satan ba da zai yi kuɗin, lokaci ne bai yi ba, yi gaggawa. Shi ko wannan da ya ci bugun dama an daga ko ya satan dama ba zai samu ba. To za ka ga abubuwan da ke damun mu kenan. Yanzu sihiri ya koma hadda masu addini abun kunya, hadda masu addini, hadda masu da'awa. Dama kaga ba da'awar bane dama a ransu, dama sun fake ne da guzuma suna harbin karsana. Duk wanda Allah ne a ransa, wallahi tallahi ba zai sihiri ba. Ai abin sha'awa ne kaga malam wane ya taso, malam wane ya taso, saboda menene? Inda an bar ku ko kadai ba za ku iya da'awar ba, amma malam wane ya toshe kaza, malam wane ya toshe kaza, malam wane ya toshe kaza, sai kaga an yi ma bid'a rubdugu, sunnan kawai ta daga. Amma ka ce kai sai kai, in ba a ji ka ba kai babu wanda za a ji, wannan kayi ma Allah mummunan fahimta wallahi. To abin da ke damu mu kenan a yanzu, ba mazan ba, ba matan ba, ba ma'aikatan gwamnatin ba, ba ƴan siyasan ba, ba malaman ba, illa man rahima rabbi. To gaskiya sai mun ƙara dagewa da azkar, tunda al'umma sun koma sun bi wancan hanyar. To mu kuma ahlus sunna ba abin da ya kamace mu face azkar, mu riƙe karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Azkarus sabah wal masa, ina jin malar na a cikin program ɗinsa yana ta nanatawa, hatta ɗaliban yanzu ba sa yi. Ana idar da sallar asuba zaka kowa ya watse a masallaci. Irin zaman nan ma ai azkar ba a yi. Bayan sallar magrib zuwa isha'i ba a zama ma a masallaci a yi azkar, azkarus sabah wal masa ba a yi. Shi yasa sai kaga abu kaɗan za a yi sai a taɓa ka, abu kaɗan za a yi sai a lalata maka rayuwa ga baki ɗaya. To amma da muna azkar ɗin, mun tsayu muna azkar kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, wallahi ko da sihirin zai yi tasiri a gare ka, cikin kashi 10 Allah sai ya karya kashi 8 ko kashi 9, sai ka ga musibar ta zo maka yar kaɗan. Amma ba ka yi, idan abin ya zo sai ya faɗa maka rigijib. Wallahi ga ɗan uwa Malam Nura, a cikin Ramadan ɗin nan akwai bawan Allah da muka karɓa, ba dan yana da alaka da Allah ba, wannan da sun haukata shi. Muna masa ruqiya kawai gaba ki jinnin da suke huduri, awaki guda uku aka binne duka baƙaƙe. Jinnin ya huduri ya gaya mana ce ga abin da aka yi. Ya ce wallahi ba dan yana da alaka da Allah ba da sai sun wannan ɗin shi gaba ɗaya. Ya ce malam mun taɓa mai iyali, mun taɓa ƴaƴayensa, mun taɓa matayensa, kuma still haka yake. Sai da muka je gidan muka kwana, yanda muka ga rana haka muka ga dare, gabaki ɗaya gari ya waye a kai. Wallahi malam tun ina tilawa, tun ina son tilawan, sai da je tilawan ta ishi na gama Bakara, na gama Ali Imran, na shiga Nisa'i, na doke, na ce kai jinnin kawai gashi nan ga yanda yake. Haka nan mu hudu muka taron mu jinnin nan ya faɗa duka iyalansa ya taɓa su saboda bala'i shi aka nema, amma me abin yayi tasiri akan iyalinsa, gidan ya ƙi zama. Me ya jawo? Akan neman duniya. Yan uwa, ina za mu je? Ina za mu je? Duk wanda yake tunanin aƙiba dole ya dinga jinkirtawa akan wasu abubuwa, yana haƙuri akan wasu abubuwa. Amma rashin tunanin aƙiba shi yake jefa mu akan wannan musibin. To yan uwa, muna roƙon Allah, wannan bawan Allah da yake cikin wannan hali, Allah ka bashi sauƙi. Da dukkan wani musulmi da ke cikin wannan jarrabawa, Allah ka bashi sauƙi. Mu kuma da muke rayuwa a yanzu, Allah ka tsare mana imani, Allah ka ƙara tsare mu gabaki ɗaya. Yana daga cikin gaba ta ƙarshe da zan yi magana, malam da ya magana akan cewa mutanen da suke zakke ma iyalansu waɗanda suke jini. Wannan a Ramadan ɗin nan ma mun karɓi wannan kes ɗin. Aure ne aka zo za a raba, da ƙyar muka yi haƙuri saboda albarkacin Ramadan muka yi ma mijin nasiha. Ta ce malam ko ina cikin al'ada yana zake mu. Da muka fita muka yi magana, ce gaskiya ne ta faɗi. Na ce wallahi za ka yi ciwon hauka. Yana daga cikin abin da mutum yana samun taɓin hankali. Zakke ma mace tana al'ada yakan kawo taɓin hankali. Daga ciki malam shi ma ai yana da ilimi akan ɓangaren.
Infection, wannan ciwon za a yi ta shan maganin infection baya warkewa. A rasa wannan wani irin infection ne, a rasa, a yi ta shan magani. Yana daga cikin zakke mai iyali suna cin al'ada. Tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a nisanta, fa'tazilun nisa fil mahid, a nisance su. Allah ne bai ce a nisanta, ai dole kuma ku nisance su. To zakke musu a cikin wannan yana kawo taɓin hankali. Kaga mutum yana da yawan mantuwa, kaga mutum yana mantuwa na fitan hankali, ka rasa wannan wani irin mantuwa ne. Zakke ma mace a cikin wannan halin yana kawo ma mutum mantuwa, ko ya taɓa mai ƙwaƙwalwa, ka gan shi wani hairan hairan, ruɗaɗɗe ruɗaɗɗe, gashi nan kawai. To shi yasa dukkan hudud da Allah Maɗaukakin Sarki ya shimfiɗa ma bayi, bin su ba wai Allah muka taimaka ba. Duk lokacin da Allah ya shimfiɗa hudud, bin wa'innan dokokin ba Allah muka taimaka ba, wa muka taimaka? Wallahi mun taimaki kanmu. Tsara dokokin Allah mu muka taimake kanmu. Allah ya kawo dokokin ne dan ya taimake mu. Idan ka tsara dokan Allah, ka taimake kanka ne. Amma idan ka saba dokan Allah, kanka ka yi mawa, bala'in kanka zai faɗa mawa, ba Allah zai shafa ba. Ai hikima ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Dukkan abin da zai cutar da mu, zai taimake mu a rayuwar, Allah Maɗaukakin Sarki, ma farratna fil kitab min shay. To Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya sa mu dace. Wannan majalisi, Allah ya wannan majalisi ya albarka. Dan uwa Malam Umar Shehu Zaria da yake gabatar da wannan tafsiri, Allah ka ƙara buɗa masa ƙwaƙwalwansa. Allah kar ka barsa da iyawansa, ka iya masa. Abin da ba zai iya ba, Allah ka sani, Allah ka iya masa. Dama mu ba za mu iya ba, Allah kai ne mai iyawa, Allah ka iya mana. Allah ka bashi sabati, ka bashi juriya. Wannan masallaci dukkan mu Allah ya mana albarka. Mu ma Allah ka ba mu fursa da za mu iya ɗabbaka irin wannan aiki da wannan bawan Allah ya aikata. Allah Maɗaukakin Sarki ya ma zuriyarsa albarka, da mu da su gabaki ɗaya. Allah ka haɗa mu a gidan aljanna firdausi. Allah ka sa mana da cikin wa'inda za mu ribace wannan wata mai alkhairi, mai albarka. Allah ka sa mana da cikin wa'inda za mu yi ibada a ciki. Allah ka tausaya ka karɓa kurakuran da muka yi a ciki. Allah ka tausaya mana, Allah ka yafe mana dukkan buƙatunmu na alkhairi, wanda muka faɗi da wanda ban faɗi ba, Allah ya ka sani, Allah ka biya mana. Allah, abin da muke kwaɗayi a wurinka, Allah kai ka cancanci dama mu kwaɗayin abubuwa a hannunka, Allah ka ba mu. Abin da muke tsoro na azaba, Allah ka nisantar da mu gabaki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki, muna tawassuli da wannan zama, babanmu da bashi da lafiya, Allah ka bashi lafiya, Allah ka bashi lafiya. Wa'inda kuma suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Masha Allah, Malam Nura. Ko gaisawa da jama'a zo kai. Ne kaɗan eh. So, alhamdulillah, Malam Nura dai dama shi na gida ne, amma tun zo tare bai kamata mu bar shi shi ma ya tafi haka nan ba ko?
Cewa muka yi bari mu taso musamman mu kawo ziyara zuwa ga wannan majalisi namu mai albarka. Ni dai dama Ahlul Baiti ne, adra bima fil baiti.
Yawwa.
A gane ko? Yawwa, ni ma ɗan gida ne. Kawai dai dalili ne yasa ba kwa ganin mu a kodayaushe. Abubuwan suna da yawa. Sai kawai sai muka yi abin da ake cewa, menene kuke faɗi ne?
Division of labor.
Kwarai da gaske. Sai muka raba, wasu suna tara can, wasu su tara can. In an samu dama kuma sai a haɗe gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya karɓa mana duka. Muna roƙon Allah ya sa a mizanin ayyukanmu gaba ɗaya. Ɗan uwa, ni ba nasiha zan yi ba, saboda na saba yi a nan. Kawai dai dan tunatar da mu abu ɗaya ne. Muna wata mai albarka, watan Ramadan. Dama ce Allah ya ara maka, wanda da yawa sun yi burin wannan dama Allah bai ba su ba. Na rantse da Allah, a yau da safen nan mutum biyu aka yi jana'izarsu a layin da nake tafsiri na mata. Mutum biyu aka yi musu sallah. Mutum biyu a layin aka yi musu sallah, aka kai su makwancinsu a yau. Da yawa sun yi burin ina ma za su ga Ramadan, amma wallahi Allah bai kaddara ba. Kai Allah ya ara maka. To dan Allah ka kalli girman Allah wanda ya tsaye da sama ba tare da ginshiki ba. Kar ka yi wasa, kar ka yi sakaci wannan watan ta fita ba ka yi abin da Allah ya maka rahama ba. Kar ka yadda, kar ka yi sake, kar ka bari watan Ramadan ya fita ba ka yi aikin da Allah zai kalla ya ce wane na gafarta maka ba. Kar ka bari, kar ka yadda list ɗin nan da ake sawa na waɗanda ake ‘yanta su daga wuta zuwa aljanna ba a sanya ka ciki ba. Kar ka yadda, kar ka bari ba ka yi aikin da Allah zai kalle ka ya ce wane ka cancanci rahamata ba. Watan Ramadan ta fara bankwana. Dalilin da ya sa ta fara bankwana saboda yanzu mun ci abin da ya fi rabi.
To kowa ya gamsu cewa bankwana ta fara yi. To kai ma ka fara bankwana da dukkan wasu abubuwan da baka yi bankwana da su ba a farkon watan Ramadan. Ka yi shirin ribatan 'yan sauran kwanakin da suka rage maka. Ka yadda ka gamsu za ka yi duk wani ibada bakin rai bakin fama, kuma ka roƙi Allah ya karɓa maka. Ka yi kuma ka roƙi Allah ya karɓa maka. Allah zai karɓa da ikonsa da kuma ƙaddarawan shi. Fatanmu Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya karɓi ibadunmu. Malam da ya jajirce yake ta ƙoƙarin raya wannan waje, ya Allah, kai ne mahaliccin halittu, kai kai tsaye da sama ba tare da ginshiki ba. Ya Allah, ka san bukatun shi na duniya da lahira. Ya Allah, ka biya mishi. Ba shi kaɗai ba, da duk wanda ya assasa wannan wurin, da duk wanda ke ba da gudumawa ta fuskan abin da ya shafi sauraro ko zama ko sallah ko ibada. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da ayyukan alkhairin da muka yi a cikin wannan watan. Ya Allah, ka biya ma kowa bukatan shi. Duk wanda bukatan shi ba ta gari ba ne, Allah ka sauya mishi da ta gari. Duk wanda ke da buƙata ta alkhairi, ya Allah, bai fi ƙarfinka ba, ya Allah ka biya mishi. Yan uwa, mu jajirce, mu jajirce cikin abin da ya rage mana, mu yi ibada, mu yi sallah, mu yi tilawan Alkur'ani, mu yi sadaka, mu nemi kusanci da dukkan nau'i na ibada, mu sada zumunci, zumunci na kusa da na nesa, mu je da kafafuwanmu inda za mu iya zuwa, inda ba za mu iya zuwa ba hannayenmu su kai, inda kuma kalmomin mu ne za su kai, mu yi ƙoƙari su kai. Fatanmu Allah ya samu wanye da duniya lafiya, Allah ya samu gudu tare mu tsira tare. Wannan su ne kalmomi na a taƙaice da aka yi haƙuri da wannan ne nake cewa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam. Hadha huwa ma indi billahi tawfiq. Allah ya saka da alkhairi.
To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani iko Allah kuma awa ɗaya duk da dai mun fara ne a makare, amma kuma mintin mu 59 kenan daidai da farawa. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah kuma ya sa mu sha ruwa lafiya, sai Allah ya kai mu gobe insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.